Majalisar Dokoki ta Kano ta karɓi takardar da ke magana a kan rushe masarautun Kano baki ɗayansu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Tuni dai Majalisar Dokoki ta karɓi takardar da ke magana akan cewa a rushe masarautun Kano baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da ake kiraye-kiraye na magana cewa a dawo da sarkin Kano, wato Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu. Wannan na zuwa ne tun bayan da ake ta wannan yaɗa maganganu. Sai dai an yi mamakin yadda wannan takarda ta hito, kuma an yi mamakin yadda Majalisar Dokoki a Kano ta karɓi wannan takarda. Tuni dai aka fara yamaɗiɗi da wannan kalamai inda kan cewa rushe masarautun nan su ne suka fi daidai, domin kuwa hakan zai ba da gudunmuwa wajejen ƙara haɓaka tattalin arzikin jihar Kano. Wannan dai kalamai na zuwa ne tun bayan da aka yi wasu kalamai inda ake ganin cewa akwai takun saƙa tsakanin tsohuwar gwamnati da sabuwar gwamnati. Tun dai bayan da aka samu aka ci gaba da samun wannan rigingimu a tsakanin ɓangarorin biyu, wato tsakanin jam'iyyar APC da NNPP. Abubuwa suka ƙara caɓewa inda ake ta samun musayar yawu tsakanin ɓangare biyu. Wannan dai duk bayan da aka je kotu ne lokacin da aka yanke hukunci, an yanke hukunci ne na farko tun bayan da kotu ta ba wato Nasiru Yusuf Gawuna nasara, musamman ma a Kano, inda kuma Abba Kabir Yusuf ya ƙi nuna amincewarsa, ya ƙara ɗaukaka ƙara a kotun of Appeal, wanda kuma hakan ta ba shi dama, inda kuma a can ma ya rashin nasara. Tuni dai Abba Kabir Yusuf bai samu nasara ba sai da aka je kotun ƙoli. Ana dai ganin cewa wannan rikici da ke faruwa musamman a tsakanin jam'iyyar NNPP da APC abu ne wanda ba a san ranar ƙarewar shi ba, duba da yadda Ahmad Bola Tinubu ya kiraye-kiraye da cewa ya kamata a kawo ƙarshen rigima da ke faruwa a tsakanin Ganduje da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tuni dai aka yi wannan kiraye-kiraye inda wato Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya ce su zo su sasanta kansu, to amma sai dai hakan ya ci tura, inda tuni aka zo aka fara yardar da kalaman da ba a yi tunani ba. Ana dai ganin cewa ire-iren irin wa'innan kalamai da ake zubarwa musamman ma a wannan lokacin na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara rura wutar rikicin wannan rigima. To sai dai kuma dama an tabbatar da cewa lokacin da Ganduje yake mulki, tuni dai ya tuɓe sarkin Kano, wato Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu, inda ya maye gurbin shi da sabon sarki wanda ke jan ragama a yanzu, wanda hakan ne ya ba shi dama har ya raba masarautun gida huɗu, inda kuma ake ganin cewa wannan abu da ya yi shi bisa kuskure da son zuciya, wanda kuma ana ganin cewa ya yi hakan ne kawai don ya munana ma wato tsohon sarki. Sai dai tuni kuma ana kallon dama Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya naɗa Dr. Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu, wanda ake ganin cewa a yanzu kuma suke da mulki, wanda ake ganin a kodayaushe za a iya tuɓe sabon sarki inda za a maye gurbin shi da tsohon sarki. Wannan dai dambarwa dai tana ƙara ci ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, musamman ma a wannan lokaci. Abin dai jira a gani shine a wannan lokaci, shin ko wannan dambarwa za ta kawo ƙarshe? Sai dai wa'innan ƙungiyoyi waɗanda suka nemi a rushe wa'innan masarautu, wata ƙungiya ce wadda ake kira da 'yan dangwale, ita ce dai ta yi wannan kira da cewa ya kamata a soke, inda ta miƙa majalisar dokoki da ke Kano. Abin dai jira a gani shine a wannan lokacin, shin ko majalisar dokoki za ta zartar ta saurari wa'innan kalamai da ake faɗi, musamman ma ga wannan ƙungiyar da ta rubuta wannan takarda. Wannan dai kalamai su ne dai suke ta yawo a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Sai dai a zuwa yanzu majalisar dokoki bata ce komai ba, sai dai an tabbatar da karɓar wannan takarda. Abin dai jira a gani shine ko Abba Kabir Yusuf da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za su ce wani abu akan wannan batu. Tuni dai aka taɓo ɓangare ɗaya inda ake tunanin cewa ko wani ɓangare zai magana, to amma dai har yanzu tsakanin jam'iyyar APC da NNPP ɗin ba a samu wani babba wanda ya hito ya yi magana akan wannan wato takarda da ƙungiyoyin suka miƙa ba. Abin dai jira a gani shine shin ko dai wannan hukunci za a yanke shi, ko kuma majalisar dokoki za ta yi watsi da wannan takarda.